Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Sirajo kamar yadda kuka sani. Wannan bidiyo zai nuna muku yadda za ku magance wannan matsala ta "This account can no longer use WhatsApp". Dalilin da ya sa za ku ga mutane WhatsApp ɗinsu na kullewa haka dalili biyu ne. Na farko, ƙila kana yin wani abu wanda ka saɓa ma dokar WhatsApp, shi ke sa su kulle wannan. Akwai kuma banda wannan, akwai wata matsalar kuma banda "This account can no longer", akwai kuma wani issue ɗin na wannan "You need the official WhatsApp to log in". Shi wannan "You need the official WhatsApp to log in" ɗin nan, matsalar da ke faruwa shi ne har idan WhatsApp ɗinka ka taɓa, ma'ana ƙaramin WhatsApp ne kamar irin su GB WhatsApp, duk da ba a amfani da su yanzu, za ka ga yana rubuta ma wannan "You need the official WhatsApp", ka je ka samu WhatsApp mai inganci ka loga a kan wayanka. To yanzu wannan matsalar ba ita ba ce ba, akwai wayoyin da da yawa an dakatar masu da yin WhatsApp, irin su Huawei ɗin nan, Huawei, irin su Oppo da sauransu, waɗanda version ɗinsu ya gaza ma 5 version, daga 5 version abin da ya yi ƙasa za ku ga ba su cika yin ainihin WhatsApp ba, sai suka ainihin dakatar masu da WhatsApp. Wannan kenan. Sannan ba wai iya masu version ƙaramin version ke ganin wannan matsalar ba, za ku iya ganin masu version 12 version ma ku ga su da wannan matsalar. To abin da ya sa za ku gani, ta yiwu wayar tana buƙatar updating, baka je ka yi updating ɗin ainihin wayarka ba, to dole ka samu irin wannan cases ɗin. In dai wayar kana buƙatar updating ba ka yi ba, har idan ka yi updating ɗin wayarka bai ba, to gaskiya wayar kai mata restore za ta yi, insha Allahu za ta yi. In dai kai ma wayar restore ka goge komi da komi, wannan matsalar za ta kau in dai ta ainihin "You need the official WhatsApp" ne. Ita kuma wannan matsalar ba wai daga wayarka ba ne ba ko kuma daga version na waya, a'a, akwai wani laifi da kai ma WhatsApp wanda in so samu ne ka je ka yi appeal a cikin browser. Zan nuna muku yadda ake appeal ɗin. Wannan kenan. Idan kuma suka rubuta ma haka, bara ku ga, idan suka rubuta ma "Register new number", to sun yi permanent banning kenan. Abin da za ka yi shi ne kai ta yin appeal, kai ta yin appeal, za su iya sakan ma number. Amma idan suka rubuta, suka yi rubutu nan na daban inda za ka yi appeal, to sai ka yi appeal nan gurin, ka tura ta nan gurin lafiya lau, ka kara ka yi ka ba su haƙuri a nan gurin, ka ɗan yi masu rubutu ko yaya ne su karɓa. Wannan kenan. Shi kuma yanda za ka yi appeal na register new number, za ka shigo cikin browser da kake amfani, sai ka rubuta ainihin WhatsApp support. Bara ku gani, za ku rubuta kamar haka. Na yi bidiyo fiye da ɗaya dangane da wannan appeal ɗin. Kun gani, WhatsApp support, yawwa, sai ku danna akan WhatsApp support kamar yadda kuke gani. Nan talla ce, bara mu yi skipping ɗinta. Yawwa, idan ya buɗe ma haka, abin da za ka yi shi ne kamar yadda kuke gani, nan gurin za ka nemo country code naka. In Najeriya kake, za ka nemo Najeriya, kowace ainihin ƙasa kake za ka nemo a nan gurin. Bara in koma, ya ɗan dawo da ni baya. In dai saƙonni na shigowa ne ake samun wannan matsalar. Yawwa, za ka taɓa a nan, sai ka nemo ƙasarka a nan gurin. In Najeriya ne, ka nemo Najeriya. Misali, bari in nemo Najeriya. Ok, bari in yi searching ɗinta. Ba gurin searching. Bari mu ga. Za ka nemo Najeriya, in Najeriya kake, in Ghana kake za ka nemo Ghana, ko wace ƙasa kake. Kun gani, ga Najeriya. To Nan za ka sa lambar wayanka wanda kana using da shi a ainihin nan site ɗin. Bara in nuna maku indicating. Za ka sa lambar wayarka a nan gurin, nan kuma za ka sa email naka wanda kake amfani da shi don za su yi maka notification. Nan ma za ka ƙara sa email naka don za su yi maka notification. Confirming za ka yi, email ɗin da ka sa a nan za ka sa a nan. Nan kuma sai ka zaɓi wane kalan waya gare ka. In Android ne sai ka ɗau wannan, in Android gare ka za ka ɗau wannan. Idan kuma ba Android ba ce ba, sai in iPhone ce ga shi, in kuma web ne da sauransu ga shi, in wannan ne ga shi, in wannan ne ma, in kuma ba ma ka san wayar ba, sai ka ɗauki ainihin wannan kamar yadda kuke gani. In Android ce sai kai clicking akan wannan, kun gani? Nan kuma sai ka zo kai ɗan yi rubutu mara yawa haka: "Please WhatsApp support, fix my WhatsApp from kaza kaza kaza." Haka dai za ka yi rubutu, sai ka danna next. Idan ka danna next, za ka yi sending, submit. Da kai submit za su ansa, nan take za su yi ma saƙo. To haka ake shi wannan appeal ɗin. Insha Allahu in ka yi, WhatsApp ɗinka zai dawo, har idan ba you need the official WhatsApp bane ba. You need the official WhatsApp ba daga WhatsApp bane ba. Idan aka ce maku "This WhatsApp can no longer" ɗin nan, to alamar ta nuna cewa daga kamfanin ne suka yi banning ɗin number. Wannan kenan. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.